Da maimaita karantawarsa da kuma daɗa fassara shi, zukata da kunnuwa suna daɗa jin daɗi da zukata. Muna fatan Allah ya ƙara mana shauƙi kuma da abubuwan da ya tare na daga asararai rabbaniyai, wanda kowa yana ji wani abun ba sai ma an ce maka kaza ba. Wani baitin ana jansa za ka ji baitin nan shi ma ya ja ka, saboda me? Saboda abin da ya tare na daga alkhairu da asararai da hasakai na hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna gode wa Allah da baiwarsa ba dabaranmu ba, inayarsa ya cika mu da shauƙin annabi kullum yana ƙaruwa. Mu kwana mu karanta, mu kuma karantawa, mu kuma karantawa, kuma kullum duk abin da ka karanta sai ka ƙara samun shauƙi da kusanci da manzon Allah. Muna roƙon Allah ya ƙara mana haka. Kuma muna tawassuli da mai diwani wanda aka yaba kenan da wanda iya yabo, muna tawassuli da almamduhu sallallahu alaihi wal madihu maulan mashahu radiyallahu anhu. Allah ka warware mana matsalolinmu Najeriya, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Abin da ya dami ƙasanmu Allah ka kawo mana da shi. Mutane da ake cikin waiwai da wahalhalu Allah ka yaye, ka zo mana da alkhairu, ka kawo mana lafiya da zama lafiya. Fitintunu da suke a gefaka na garuruwa a cikin musamman arewa, Allah dan kadarin annabi da muke yabo, Allah ka cire su ka kau da su. Sannan ka kawo mana soyayya ko ka ƙara mana son juna mu musulmi inda duk muke mu zauna lafiya mu haɗa kanmu juna. Kuma Allah ka ƙara mana himma ta tsayawa cikin bautarka da kuma yabawa da girmamawa da azzamawa da kambamawa ga annabinka Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka arzuta mu da son masoya annabi.
Amin.
Allah ka arzuta mu da son 'ya'yan gidan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka arzuta mu da girmama sahabban annabi gaba ɗayan su Allah dan albarka annabi. Allah ka ƙara musu yarda. Ubangiji mu kuma ka ƙara mana shauƙi gare shi dan albarkacin manzo Allah. Kuma abin da za mu karanta da wannan muka karanta muna baka ajiya Allah. Ka dawo mana da shi cikin zihininmu a lokacin da muka buƙace shi a duniya ko a lahira don albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin su shehu wanda suka gabata masu yabo manya-manya tun daga kansu Hassanu dan Sabit da su Sayyidi Ka'abu dan Zuhair da Sayyidi Abdullahi dan Rawahata da sauran mawaƙa maza na gaban manzon Allah da mata irin su Sayyida Safiya Ammar Annabi da makamantansu har ta gangaro cikin tabi'ai da tabi'an tabi'ai duka irin su Shehu Muhammadu Dakaji, irin su Shehu Nawaji, irin su Abdulgani Nabilisi, makamantan waɗannan bayan Allah masu yabon annabi irin shi Abdulrahman al-Iraqi mai alfiya, irin su Shehu wato Yusufu bin Ismaila Annabahani, kafin shi kuma irin su babban jirgin yabo shine wato Shehu al-Imam al-Busiri mai hamziya, mai alburda, mai daliya. Wayannan bayan Allah irin su Shehu Ahmad al-Fazazi da Abubakar al-Muhayyabu mai tahmisi har zuwa kan duk wanda suka hammasa wannan baitoci Allah ya saka musu da alkhairi, har zuwa kan maulanmu Shehu mu Shehu Ibrahim wanda yake shine jagora. Muna gaishe su, muna ƙara neman Allah ya ƙara musu rahama, Allah kuma ya ban mu akan tafarkin su, kuma yadda muka ta koyi da su muke ta bibiyar tafiyar su har ta zo kanmu mu a yanzu mu ne mawaƙan annabi. Mun goda Allah. Allah ka ƙara mana baiwa akan masu yaban annabi manya duka inda suke, da kuma mata ne maza ne, Allah duka ƙara mana su da yawa. Allah ka ƙare mu da fatahinka da baiwarka da kuma wato ainihin shauƙi da ƙara ladabi ga manzon Allah.
Muna godiya Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu dacewa. Allah ya ƙara sa son juna a tsakaninmu da zama lafiya albarkacin manzo Allah.
Sallallahu.
Kuma yau za mu fara tafsiri, muna yau 27 ga watan Sha'aban kamar yadda aka sani, 27 muke farawa. Da zuma da yamma mun buɗe tafsirin Alƙur'ani. To yanzu ga mu za mu ci gaba da tafsirin diwani da sauran tafsiran da muke yi da daddare. A wannan rana mai albarka, cikin wannan wata mai albarka, hijira ta manzon Allah ko miladi hijira annabi 1446. Wannan ya daidai da ainihin wato 26 ga watan biyu shekara ta 2025. To Allah ka sa yadda muka zauna lafiya, ka sa ya kai ya nuna mana ranar da za mu yi hatama mu kuma tashi lafiya.
Amin.
Mu yi idi lafiya. Allah kuma ya karɓi ibadunmu na dare da na rana da azuminmu da tsayuwarmu da zikiranmu da tilawanmu da infaƙinmu da kyautatawa junanmu. Allah duk ya karɓa don annabi Muhammadu. Da salatanmu ga annabi da yabanninmu da karance-karancenmu da fassare-fassarenmu, Allah duka muna kamun kafa da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah duka ya karɓa. Kuma Allah ya jiƙa mu da faralarsa da baiwarsa.
Amin.
Kowa ya samu ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, ya bayar da mai kyau. Duka Allah ya jiƙa kowa da baiwarsa da faralarsa ba tare da 'yan murya ba, ba tare da bambaɗanci, ba tare da zuwa roƙon wani ba. Allah kai muke roƙo.
Amin.
Don albarka annabin ka mun miƙo ƙoƙo. Allah ka ciko mana don annabi Muhammad. Kowa Allah ya jiƙa shi da faralarsa.
Amin.
Albarkacin annabi. 'Yan uwanmu da muka rasa, ko ɗazuma akwai babar wani ɗan uwa masoya, ɗazuma Adamu ya gaya mana a nan Gobarawa, Allah ya mata rahama. Wala da sauran da kuma 'yan uwanmu da za su tafi da waɗanda suka tafi ziyara umra, wanda sun tafi tun farkon wata, wasu kuma suna nan suna shiri za su tafi, da kuma waɗanda sai can ƙarshe za mu tafi. Duka Allah Ubangiji kai mana muwafaƙa kuma ka ba mu dacewa da karɓar ziyara wajen manzon Allah. Mu ma da muke nan kullum mu ci gaba da riƙe ziyara annabi mai ta tayi. Dan annabi yana karɓar ziyara, yana ji yana gani, da na nan kamar na can ne. Motsawa a tafi can wani sirri ne kawai da samun wata farala na kaje, amma annabi na tare da mu, yana jin ziyara mu kamar yadda yake jin ziyara wanda yake gindin kabarinsa, yana ji rayayye ne. Kuma mu da Allah ya so mu sai ba mu ɗariƙa ta Maulana Sheikh Ahmad Tijani.
Radiyallahu ta'ala.
Wanda duk wanda yake ɗariƙa ya san ana wazifa. A wazifa kuma an san ana karanta jauhara 12. Wanda kowa ya sani da imaninmu da yaƙininmu, idan ana jauharan nan aka zo ta bakwai, annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa da wakilansa Shehu Tijani duka suna halarta wajen. Kuma wanda ya karanta jauhara 12 da izini ɗan ɗariƙa yana da ladan ziyarar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma yana da ladan ziyarar dukkanin 'yan uwansa annabawa da mursalai. Yana da ladan ziyarar dukkanin waliyai na Allah min kafin ila kafin. Mu Allah ya ba wannan tafaddulan minhu. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Dan haka mutum ya riƙe ɗariƙa da karanta jauhara da wazifa da salatul fati ba wasa. Har ma sababi in ya zo kuma ka tashi ka je ka yi ziyara ga ka ga manzo. Amma kullum muna tare da shi, kullum muna ziyartarsa, kullum yana karɓar ziyarar mu, kuma ya san mu, ya san inda muke, ya san iyayenmu, annabi ya san. Saboda abin da ya inganta a hadisi, duk wanda ya mika gaisuwa ko girmamawa ga manzon Allah, Allah tabaraka wa ta'ala yana tashin annabi kamar yadda ya inganta a hadisi, annabi da kansa ya faɗa. Ya ce duk wanda ya salati gare ni ya gaisuwa, Allah yana jiyar da ni in ji shi wane dan wane jikan wane daga gari kaza ya yi gaisuwa. To saboda haka Duka inda muke mu tsaya mu yi ta yin haka. Mun ji ingantaccen hadisi dai wanda sahabbai suka ce, ya Rasulallah, ana ta da kai ajiyar da kai duk wanda ya gaishe ka yi maka salati kana kabarinka ila yawmil qiyamati, kuma bayan gashi kana ƙasa ka ritattake ka zamanto ƙasa, ma'ana sai manzo Allah ya ce me ice, ai ƙasa ba ta cin naman annabawa, ina nan ina ji ina gani. Saboda haka annabi shi rayayye ne. Dama sun faɗa haka ne domin mu na baya mu sani, mu san ƙadarinsa, mu san shi yana nan. Al'anbiya'u hususiyarsu ce, al'anbiya'u kulluhum ahya'un fi quburihim li'annahum shuhada'u, dan su shahidan Allah ne saboda aikin Allah. To ba ma annabi ba, malami ma mai wa'azi dan Allah mai shiryatar da bayi in ya mutu shahidi ne, ba irin mutuwa kowa da kowa ba ne. Da za ka je kabarinsa yana nan da ransa, an ɓoye shi ne ya huta ya sha iska, amma ba irin mutuwa kowa suke ba. Malamai shahidai ne, malamai na Allah masu kiran bayi zuwa Allah da girmama manzon Allah. To ina ga manzon Allah? Rayayyu ne shi, annabi rayayye ne a kabarinsa, ba a jingina mutuwa ga annabi. In kuma mutum ya ce maka zai yi magana da makiya suke mahasadan annabi, to sai ka gaya masa me zai faɗa da abin da Allah ya gaya wa shahidai. An san shahidai wanda aka je yaƙi aka kashe su, kowa ya san yaran Annabi Muhammadu ne. To Allah ya ce kar ku faɗa ga wanda aka kashe ko cewa matacce ne. Wanda aka kashe a cikin ɗaukaka addinin Allah rayayyu ne, ba matacce ba ne. Saboda haka kada ku faɗi haka ga gare su, shahidai rayayyu ne. Har ma za ka yi tunanin rayayye ai yana buƙatar ci, yana buƙatar sha, yana buƙatar kaza, yana buƙatar kaza. Sai Allah ya ce kuma su ababen arzutawa ne da abin da suke a ƙarshen aya ko? Su ababen arzutawa ne da duk abin da suke buƙata daga wajen Ubangijinsu. Saboda me? Saboda sun raka manzon Allah. Albarkacin rakiyar da suka yi wa annabi ne. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal haya. Ko? Saboda haka ai annabi kuma shi kuma fa. Saboda haka ƴan uwa mu tsaya mu nutsu mu yi ladabi duk sanda za a ambace shi ko za a karanta baitocinsa ko za a karanta sirarsa. Kuma yana daga hususiya yayin da ake yaban annabi, ake faɗan halinsa ko ake faɗan abubuwa na muƙamansa ko ake faɗan sirarsa, ka nutsu ka yi ladabi. Ba mamaki a gurin ka ga manzon Allah. Sannan kuma abu mafi sauƙi, duk wata buƙatar da take zuciyarka, matuƙar ka yi ladabi kana girmama annabi ana yabansa, to duk abin da ya girma a cikin zuciyarka sunan wannan abun an gama an baka shi saboda manzon Allah. To Allah dai ya ba mu dangogin alkhairinsa dan albarkacin manzon Allah. Inda aka kwana shekarar da ta shuɗe, shekara ta 1440 da wato ainihin biyar ko? Wannan a lokacin muna shekara ta a hijiriya, a miladiya muna shekara ta 2024. To yanzu ga mu da biyar, wannan kuma da shida. Ga mu za mu tashi a inda muka kwana a cikin salatu shujun. Kowa in ya duba zai gani nan ne ɗazu sun ce a nan ne za mu ci gaba. Allah ya ƙara ba mu dacewa. Allah ya ƙara annabi daraja.
آمين.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر فالتدافي بنظرة تأتي لنا بالزفر.
حرف زاعون. زعنت إلى خير العباد وما لفاز لساني سواه والفؤاد ما لهاز. فإشمر حما دمت تدري محمدا فدارس ما المأمون في داره حفيظ. تبصر فإن الأمر باد وظاهر فأفضل مبعوث هدى الناس أواز. عليه صلاة الله ثم سلامه كذا الآل والأصحاب ما لافظ لفاز.
Na'am.
حرف زاء.
Harafin zadi Shehu ya ce Allah ya ƙara masa faila.
زعنت إلى خير العباد.
Ice na maraita zuwa fiyayyen bayi Annabi Muhammadu, ma'ana na tafi.
وما لفظ لساني سواه.
Harshe na kuma bai yi lafazi na ambaton waninsa ba ne a cikin tafiyata zuwa ga annabi. Harshe na kullum ambaton annabi, baya ambaton wani manzo Allah.
بل فؤادي ما لهز.
Bari dai zuciyata kuma malahaz bai hararo waninsa ba. Harshe na bai faɗi waninsa ba, zuciyata ba ta kallo ta hararo wani annabi ba. Wato ni Annabi Muhammadu kawai kalban wa ƙalaban, sallallahu alaihi wasallama.
فإشمرها.
Ya kai aboki, ka rayu kana mai takama.
ما دمت تدري محمدا.
Mutuƙar dai kana mai sanin Annabi Muhammadu iya gwargwadon ikonka. Yayin da ka san Annabi Muhammadu iya ƙadarinka da iya imaninka, ka dai san annabi ka so shi, to ka samu komai. Ka rayu kana mai takama, kana mai tunƙaho, kana mai fangima, in dai ka san Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
In ko ka san annabi abu kaga an ce ba kakai takama, kakai tunƙaho, amma ga Shehu ya ce ka yi ma dumta tadri Muhammadan. Saboda mai isa aka ce kai takama? Saboda abin da sanin Muhammadu yake haifarwa. In ka san shi sai ka so shi, in ka so shi kuma sai ka bi shi. To wanda ya san annabi, ya so annabi, ya bi annabi, ba dole ya takama ba a nan ko a can. Amma da yake Shehu in ya zo da abin da zai gigitar da hankalin mahajubai, sai ya zo da abin da zai nutsar da su, sai ya yi musu kashedi. Fa ishmaran ma dumta tadri Muhammadan. Matuƙar dai ka zama kana mai sanin Annabi Muhammadu, ka yi rayuwa ka kana mai takama, ba abin da zai faru gare ka sai saman za ka rayu kuma daram da albarkacin sanin ka Annabi Muhammad. Na
Fadari.
Shehu, kaga gidana.
Sumal mamuni.
Duka sunayen nan nasu sunayen Annabi Muhammadu abin yabo ne.
Fi dahrihi hufiz.
Saboda haka cikin mutuƙar zamanin gidan nan nawa hufiz, an tsare shi. In dai gida da Muhammadu, to gidan tsararre ne. To ni kuma gidana dukkaninsu suna wannan Muhammadu ne.
Sallallahu.
‘Ya'yan Shehu nan da kaji duk yawan nan kowa suna Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu.
Kowa. To kaga Shehu ya san Annabi Muhammadu kenan, ya so Annabi Muhammadu, kuma ya bi Annabi Muhammadu. To amma tun da za a samu wani mahajubin da ba zai gane ba, an ce kai rayuwarka kana mai takama, kana mai fangima, tun da shi wanda bai san kadarin annabi ba da zai ce kaji kaji su. To kai ka aji ka, mu an ji mu amma gan mu. Don haka sai Shehu ya ce me duk diwani in aka zo da abin da zai gigita, zaka ji ya zo da tabassar. Sai ya ce me?
Tabassar.
Ka lura ya kai abokin magana ta da abin da nake gaya maka.
Fa innal amra.
Hakika lamarin na manzo Allah Bayyananne ne.
Badin. Wa zahirun.
Kuma zahiri ne, balo-balo abin yake.
Fa afdalu mab'usin.
Ice domin kaga mafificin abin aikowa shine Annabi Muhammadu.
Hadan nasa.
Shine ya shiryatar da mutane.
Aw wa'az.
Wa wa'aza, kuma ya wa'azantar da mutane. Au ɗin nan bi ma'ana wa adafi ne akan hadan nasa wa wa'azan nasa. Shi ya shiryatar da kowa kuma shi ya wa'azantar da kowa, kuma bai gushe ba har yau shi yake wa'azantarwa. Dan duk wa'azin mai wa'azi cewa yake annabi ya ce.
Ƙara annabi daraja. Na'am.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ita tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
كذا الآل.
Haka nan alayensa.
والأصحاب.
Da sahabbansa, Allah ya ta yi gare su.
ما لافظ لفظ.
Mutuƙar mai lafazi ya yi lafazi na daga dukkan masu lafazi na halittar Allah.
حرف العين. نعم إن خير الناس أرجوه شافعا لنفسي وللأهلين إذ جئت خاشعا.
Sallallahu alaihi wasallam.
إلى كل خلق الله أوصلت نعمة وإني وحق المصطفى لست قانعا. حقير ذليل مذنب خادم لكم محب شديد الحب قد جاء خاضعا. أجرني أجرني منحمنا أحمتيا فلم ألق يوم الروء ما كنت صانعا. عليك صلاة الله ثم سلامه صلاة بها أمسي لدينك رافعا. عليك صلاة الله ثم سلامه أسيد لديك المادهين المساقعا.
Su.
عليه مع العالي الكرام وسابه صلاة وتسليم ومن كان تابعا.
Man kana na'am.
حرف العين.
Harafin aini.
نعم.
Haka lamarin yake.
إن خير الناس
Haƙiƙa fiyayyen mutane Annabi Muhammadu.
أرجوه شافعا لنفسي.
Ina ƙaunarsa ya zamanto mai ceto ga raina, ni nan ni kaina ceton da nake ƙauna shi ne zai ma Allah ya sa annabi ya cece.
آمين.
Na'am, haka lamarin yake, ba abun ƙauna da ceto sai manzon Allah.
صلى الله عليه
Manzon lazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, Annabi Muhammadu ne.
صلى الله.
Na'am.
وللأهلين
Ina kuma ƙaunar ya zama mai ceto ga ahalina.
إذ جئت خاشعا.
Yayin da na zo ga manzo Allah ina mai kankan da kai, ina mai neman cetonsa.
إلى كل خلق الله أوصلت نعمة.
Ya oga Annabi Muhammadu, haƙiƙa kai ne ausalta ni'imatan, ka sadar da ni'ima zuwa dukkanin halittar Allah kakau, min awwalihim ila akhirihim, alifihim ila ya'ihim, duk halittar Allah kakab ni'imarsu daga manzon Allah ne. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Na'am.
وإني
Haƙiƙa ni ko Inyas.
وحق المصطفى لست قانعا.
Ni ban zama wallahi ina mai karkacewa ba daga barin manzon Allah. Ina nan tare da annabi da riko da sunnansa.
صلى الله عليه وسلم.
Bi haƙƙin Mustafa. Na rantse da darajar haƙƙin annabi gurin Allah. Allah kar ka karkatar da mu. Allah ka bar mu da annabi. Na'am.
حقير.
Kuma ni gani wulaƙantacce ne, tawaru'u ne, kaskantacce ne, mai kuma zunubi ne.
ذليل. مذنب. خادم لكم.
Amma duk da haka ni dai khadimi ne gare ku. To kaga ai ba tozarta, ba zunubi. Mai hidima annabi na ya ga zunubi, amma da zunubin ai wargajewa yake, babu ai. Eh, ka gani tawaru'u ne. Eh, na'am.
محب.
Kuma kaji ko masoyi ne.
شديد الحب.
Mai masoyin ma fa ba ordinary ba, original.
Shehu.
Mai tsananin soyayya, shadidul hubbi, mai tsananin soyayya. Dama shi annabi so ake ai so shi ai tsanani, kai tsananta ka haukace har sai ta kai ka da ana cewa su wani sun zurfafa.
الحمد لله.
Allah ka daɗa sa mu cikin zurfafa.
آمين.
Kullum ma ajiya ta ce Nazifi ku so annabi hauka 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 ake ba da wasa ba fa. Yawwa, shauƙin kenan wanda zai ba zai je ka rabo ne. Allah ka ƙara mana san Shehu dai gashi hadimul lakum shadidul hubbi qad jaa, haƙiƙa kuma ya zo.
آمين. خادعة.
Yana mai ƙanƙan da kai da tawaro da girmamawa gare ka hali.
أجرني.
Tserar da ni.
أجرني.
Tserar da ni.
منحمنا.
Ya munhamina.
أهم ديا.
Ya himɗaya munhamina. Yadda Malam Kastalani ya faɗa a Mawahibul Laduniya, abin da ake nufi da munhamina shine Muhammadu. Himɗaya kuma Shine mai tsare haramin Allah. Harami Makka ne, Madina ne, ko duk da kuma da Baitul Maqdis, duk wani haruma ne na Allah. Eh, ko kuma ka ce mai tsare, in ka ɗauka harami kenan. In kuma ka ce ka ɗauka na hormu, ka mai tsare alfarmar Allah, duk komai na Allah annabi ke tsare da shi. Shine him ɗaya. An karanta da him ɗaya, an karanta shi da kamar yadda Malam Hufaji ya kawo shi, mai sharhin Ashafa ko, shi kuma ya kawo shi da cewa hamyaɗu, an gabatar da yaɗin akan ɗa'i. To wasu kuma daga cikin arfan Allah sun ce abin da ake nufi da wato him ɗaya da hamyaɗu, Muhammadu Ahmadu. Shi him ɗaya Muhammadu, hamyaɗu Ahmadu. Wani ma ya ce e, ana nufin hamyaɗu Ahmadu allazi yuhidul khalqa an nari. Ahmadu abin mai yawan yabo ga Allah kuma mai bauɗar da bayi daga barin shiga wuta da fushin Allah. Allah ya ƙara annabi daraja. Na'am, ya Muhammad, ya munhamin na, ya himda, ya taimakanni.
فلم ألق يوم الروء ما كنت صانعا.
Kada na gamu da abin da na aikata ranar razani, shine alkiyama. Kada in je in gamu da wani abu da zai abin da na aikata mai muni, kama a ɗaga zancen. Kada in gamu da shi a yawon rau'i, ranar razani, shine ranar alkiyama. Na.
عليك صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata gare ka.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
صلاة بها.
Salatin da ita ne.
أمسي لدينك رافعا.
Ni kuma nake zamantowa halin kasancewa ta rafi'an, ina mai ɗagawa lidi daga ga addinin ka, shine addinin musulunci. Ina ɗaga shi. Kowa ya gani kuwa, har gobe Shehu bai gushe ba yana ɗaga addinin musulunci. Ya yi wa wannan addinin aiki da ƙarnonin nan namu ba a samu wanda ya masa irinsa ba. Shehu ya yi kuma ya dasa ya bari. O burzulil jilil jadid misala. Don masu kira zuwa addinin a yanzu yaran yaransa ne. Eh, Allah Ubangiji ya saka masa da
عليك صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata gare ka.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
أسود لديك المادهين المساقع.
Asudu, ni in zamanto ina shugabancin madihina masu yabo gare ka, almasaƙa masu kaifin balaga, duk wani mai yabo a cikin halararka ya Rasulallah, ni in zama ni shugabansu ne. Ba wai wadda a'a, masu kaifin balaga irin su ba malam ba dama, to ni ne in zama ina mai shugabancinsu a cikin yabo a wajenka da balaga da kabuli da samun zauki da wujidani duka a cikin annabi. To ni in zama ni haka kuma abin yake. Allah ya yi hakan. Mai Allah ya ƙara hakan. Na roƙi haka a bani, an bashi ne, ya ce albarkacin salatin mu gare ka.
صلاة وتسليم.
Salati da taslimi na Allah tabbata ga manzo Allah.
عليه. مع الآل الكرام.
Tare da alayensa masu girma.
وصحبه.
Da sahabbansa.
ومن كان تابعا.
Da wanda duk suka kasance masu bibiya gare su da kyautayi har zuwa ranar alkiyama, radiyallahu anhum.
آمين. حرف الغين.
Na'am.
إلى النفس أبغيه ولا لا أسابق بمن هي من هو في السخاء مبالغ. يفك العسارى يوصل الرحم قاصبا لما عدموا يعطي القرى ويبالغ. أسير أتى ضيفا ببابك معدما فهل لك فيه وردك الدار سائق. أئنه أئنه يا معين فإنه فقير وقير وخيرك بالغ. عليك صلاة الله ثم سلامه وعال وصاب حقهم منك دامغ.
Damigo.
حرف الغين.
Na'am, gaini shehu ya ce.
غنى النفس أبغيه.
Wadata na zuci shine nake ƙaunar samu daga hadararka ya Rasulallahi.
والآلاء سابغ.
Da kuma ni'imomi masu kauri kaurara waɗanda za su taya ni hidima ga addininka da kuma soyayyarka.
بمدحي.
Ina so Allah ka yi min wannan, ka bani wadata ta zuci da ni'imomi na fili. Kaga dama hadisi ya inganta, laisal gina ginal mali innamal gina gina nafs. To wadatar zuci Allah ka ba mu ita.
آمين.
Ba ka da ko sisi a dinga zaton miloniya ne kai saboda zuciya ta wadata. Amma ni yana nan fal da kuɗi cike da waje, amma kana kallon sa ka ce Allah sarki, ba wadatar zuci. Arziki daban, kuɗi daban. To Allah ka ba mu arziki.
آمين.
Sannan ka ƙara mana da Allah na roƙi wannan inji shehu yana mai tawassuli.
بمدحي من هو في السخاء مبالغ.
Da sababin yabona ga wannan da shi mai kai matuƙa ne cikin yin baiwa, shine Annabi Muhammadu sallallahu sallama.
يفك الأسارى.
Yana mai kwance daga cikin halinsa da baiwar tasa, yana mai kwance ribatattu na yaƙi, ya sake su ya ‘yanta su.
يوصل الرحمة.
Yana sadar da zumunci. Kaga yanzu baka ga da aka zo fatau Makkata waɗanda aka kama ba, gaba ɗaya suna cikin sarƙa, sadaukai da takuba ana gewaye da su, ana jiran umarni kawai kawuna za su zuba ƙasa. Mai manzala ya ce da ya musu magana, ya ce me kuke zato yau zan aikata da ku? Duk sun san kashe su za a yi, don duk sun cancanci kisa. Ma za ta zannuna bi ko me kuke zato ne da ni yau zan aikata muku? Sai suka ce khairan akhun karimun ibn akhin karim, alheri muke zato za ka yi mana, dan kai dan uwa ne kuma dan uwan mai girma, dan dan uwan mu mai girma. Kaji yan wantaka ta motsa. Sai manzo Allah ya ce to fadhabu wa antum Ce ni ribata mubtada mahzufun.
Na'am.
Ni ribatacce ne na yaƙi ya Rasulallahi.
أتى ضيفا ببابك.
Na zo kuma ga na ƙofarka a tsugune halin kasancewa ta baƙo, ina marashin komai hali.
Mu'diman.
Mu'diman, banda komai, gani bawa, gani baƙo, an riba shi ni a yaƙi, gani kuma na zo ba ƙofarka na tsuguna. Kaga ina son komai, ina so in zama ɗa a kwance ni daga riba cewa.
Ina so in zama ɗan gida ba baƙo ba, ina so in zama ba mu'diman ba, in zama sariyan mai akwai a bani komai, ba mai yin wannan sai manzo Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
فهل لك فيه
Yalla ya yanzunta gare ka ya Rasulallahi cikin wannan cikin wannan baƙon wurdaka gangarowa bai wannan taka sa'igu mai daɗin shigewa maƙogwaro na girman baiwa a dara matuƙar zamani, a yi ta gangaro masa, a yi ta bashi, a yi ta bashi, an bashin, an bashin, ana ta bashin kuma.
وردك الدهر سائغ.
Ya Rasulallahi, mu ma a yi ta ba mu.
آمين. أعنه.
Taimaka shi ya Rasulallahi, ko taimaka shi wannan bako.
أعنه.
Taimaka shi.
يا معين.
Ya mai taimako Allah.
فإنه
Domin gashi a gaban manzon ka taimaka shi, domin haƙiƙa shi in ya Bakirun talaka ne mabuƙaci.
فقير. وقير.
Kuma mai nauyi ne na zunubai.
واو خيرك بالغ.
Kuma alherinka hakika baligun mai kai matuƙa ne ainihin wato gare shi. Alherinka ya fi ƙarfin komai ya Allah. Ya fi ƙarfin talauci, ya fi ƙarfin zunubi na, ya fi ƙarfin baƙunci na, saboda ka taimaka shiga shi a gaban annabinka Muhammadu.
صلى الله عليه وسلم. عليك صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata gare ka.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
وآل.
Da alaye.
وصحب.
Da sahabbai.
حقهم منك دامغ.
Haƙƙin nan nasu kuma minka gare ka damigun mai rugurguza wani haƙƙi ne in dai ba naka ba, sallallahu alaihi wa sallama.
حرف الفاء.
Na'am.
لقاء نبي الله وهو ملاطف مرامي ومن دون المرام متالف. فلو كنت نعلا للعمين لتم لي مرادي وعلا فالصديق الملاطف. فما الولو في الدارين إلا وصاله وكل سوى هذا رياه عواصف. فإن لم أجد تقبيل كف محمد فما لذ لي عيشي وأمري يتالف. وربي ورب المصطفى وهو كامل أفاد إليه منه ويلاحظ. لذا هام من قد هام في الحب بين من بليلى وميلى أورثته الطوائف. يحيج حبه هلال ربيئه ففيه تنادي بالسرور الحواتف. وإني لتاروني إذا لها حزة كذلك إن يطلب بوصفك واصف. جمالك ينسيني هنا كل بحجة وإني أمري عند بابك آسف. وجودك ينسيني نوالا سواءه وما الجود إلا منك والكل غارف. عليك صلاة الله ثم سلامه صلاة بها تنهو لنهو الأواطف. عليك صلاة الله ثم سلامه صلاة بها تنهو لكسر اللطائف. عليك صلاة الله ثم سلامه صلاة بها أهدى وإني أعرف. عليك صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب كلهم منك غارف. حرف الفاء.
Ƙarfin fa.
لقاء نبي الله.
Shehu ya ce gamuwa da annabin Allah shine Annabi Muhammadu.
وهو ملاطف.
Shi ko annabin Allah Muhammad sifa ce tasa, wa hawal muladifu, shi mai tausasawa ne ga bayin Allah. To gamuwa da shi a wajena Shine abin nema na, shine buƙata ta.
مرامي. ومن دون المرام متالف.
Matalifu, mahalakata ta tabbata kuma koma bayan samun muradin nan nawa, inda ban sami ganin sa da haɗuwa da shi ba to halaka ta zo min. Ya ko samu, Allah ka haɗa mu da shi. Ci gaba.
فلو كنت نعلا للعمين.
Sai Shehu ya ce ni kam da zan kasance takalmin faɗe ga amintaccen Allah Annabi Muhammadu.
لتم لي مرادي.
Wallahi da muradi na ya cika, ya ko cika. Allah ka cika namu.
وإلا.
In ban samu zama faɗin annabi ya sa ni ba,
فالصديق الملاطف.
To in zama Abubakar Siddiqu.
رضي الله عنه.
Ya zama shi ma mulaɗifin mai tausasawa ne ga bayi, radiyallahu anhu.
فما الحلو في الدارين إلا وصاله.
Babu wani jin daɗi a gida biyu, duniya da lahira, face sai saduwa da manzo Allah.
وكل سوى هذا.
Shi sa duk abin da za ka ga mai yi yana yi, in dai kai ka riƙe san manzon Allah kana yabansa, kana girmama shi, ka neman salati, kuma jama'ar ka, abokanka na hulɗa, dukkaninku cikin manzon Allah ne, to kuna cikin wani jin daɗin da ba wanda ya sanya kuke a dai duniyan nan.
صلى الله عليه وسلم.
Famul hulu fi daraini sai saduwa da annabi da soyayyarsa.
إلا وصال.
Babu jin daɗi da wani jin nishaɗi ko ne wato farin ciki a gida biyu face saduwa da manzo Allah, duniya da lahira kenan.
وكل سوى هذا.
Dukkanin wani wannan na saduwa ga annabi, kowane irin abu ne ko mai ka samu ba manzo Allah ba, sunan wannan abun iskoki.
رياح. عواصف.
Masu faucewa fu saba'an mansura, ko ka ci arzikin Coca-Cola, a girgiza a girgiza fu gas. Sai annabi A nan duniya sai manzon Allah, a lahira sai manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Shi ne kawai. Dogon haya gaga da rashin nutsuwa shi aka rasa kawai. Inda za ka je duk ka je, in dai nan duniyan ne, ka je ka gama wahalar ka ta banza ka kare, ba abin da za ka zama, ba abin da za ka samu, wallahi sai ka riƙe annabi a cikin kowace harka fa. Ko me kake ba cewa kakka je kai harka ko kakka, an riƙe manzon Allah ne.
صلى الله.
Shi a harka. Na'am.
فإن لم أجد تقبيل كف محمد.
Ni ko shehu ya ce in ban samu sumbantar wato yin kis ɗin tafin annabi Muhammadu ba.
فما لذ لي عيشي.
Rayuwa nawa bai yi daɗi ba.
وأمري تالف.
Kuma wato rayuwa ta babu daɗi, kuma rayuwar kuma ya zamanto talifin halakakke kawai. Sai na samu kis ɗin kama hannun annabi kuma ya samu.
Alhamdulillah.
Ai an yi ba ɗaya ba ko? Baka ga Shehu Ahmadu Rufa'i ba ma nasa da aka yi? To duk wadan bayan su ma haka shehu ya zo komai ya samu.
Alhamdulillah.
Shehu Rufa'i da ya tafi daga Misira ya je ziyarar manzo Allah. Baitocin nan nasa guda biyu ko? Da ya je ya tsaya, sharifi ne dama, mai ɗariƙar Rufa'iyya.
Na'am.
Da ya shiga hadaran manzo Allah bayan la'asar, wani ƙaunin Imam Suyuti yana faɗan lokacin da ya shiga a cikin wannan karama a cikin littafin Tanwirul Halak da Imam Suyuti ya yi, littafin Tanwirul Halak fi jawazi ru'yatin nabi wal malak, a raye ka ga annabi Muhammadu ko ka ga wani mala'ika a raye, duk ana yi. Ya kawo dalilai, sai ya kawo nassoshin hadisai, sai ya kawo hikayar waliyan da suka ga annabi, ya kawo hikayar Shehu Ahmadu Rufa'i da ya ce ya Rasulullahi, da ya je tsaya ziyara kan kabarin annabi, aka ce ya shiga bayan la'asar, ya ce ya Rasulullahi, ruhina ta kasance tana aiko da gaisuwa zuwa gare ka kullum, inda za a to zan ce ga gaisuwa, kullum na can ga gaisuwa, to yau jikina da ruhin nawa gasu sun zo wajenka. Ice gangan jikin ruhina tana aiko gaisuwa, to yau gangan jikin da ruhi, hazihi daulatul ashbahi qad hadarat, famdum yadaka likai tahadha biha shafati. To ga jikin da ruhin sun zo ya Rasulullahi, miƙo min tafin hannunka don laɓɓana su samu rabota da tsotson hannun. Sai hannu mai kyau ya fito cikin da ba a taɓa ganin irin wannan hannu ba a duniya. Shekara ta 802 a hijiriya, kowa ya gani a cikin haramin annabi, ba wani mahalukin da ya taɓa ganin hannu mai kyau irin wannan. Ka duba shekarar da na faɗa, an ka duba littafin za ka gani ko haka ne.
Tanwirul Hulaq fi jawazi ru'yatin Nabi wal Malik na Imam Suyuɗi. Sai ya kama hannun ya gaisa, ya tsotsa, ya runguma hannun. Duk wanda suka zo da shi suka runguma, aka yi ta shafa hannun, hannun yana a haka har magariba. Duk wanda suke gurin suka arzuta da ganin hannun da shafa shi. Famdun ya daka, miƙo min hannunka, lakai ta hazazihi shafati, don laɓɓana su samu albarkantuwa da tsotsansa. Sai gashi Shehu Ahmadu Rufa'i, wannan bawan Allah mai ɗariƙar Rufa'iya, yana masallacinsa da gidansa yana nan har yau a Masar. Zawiyar nan tana nan, kabarinsa yana nan. To ka gaya mun, annabi wasa ne? An taɓa jin haka? Sai manzon Allah. To a nan ka san wa huwa hayyun kenan. Ina Shehu ya ce, fa illam ajid taqbila kafi Muhammadin fama lazali aishi wa murya talifu.
fama
Kuma wannan tuni an kushe nan. Shehu Ibrahim ba?
Yes. Wa rabbi.
Na yi rantsuwa da Ubangiji na Allah.
Wa rabbil Mustafa.
Na kuma yin rantsuwa dai da Allah na, shine Ubangijin abin zaɓi, shine Allah Tabaraka wa Ta'ala. Abin da nake rantsewa da Allah a kansa.
Wa huwa kamilun.
Shi Mustapha shi cikakke ne, shine al-insanul kamilu. Kamili kenan.
Afada ilaihi.
Ubangiji Allah kuma ya kwarara izuwa gare shi.
Minhu.
Daga gare shi ya kwarara izuwa gare shi baye baye.
Wa huwa yulatifu.
Ubangiji kuma yana mai tausasawa da girmamawa ga manzo Allah.
Liza hama man qad hama.
Saboda haka ne duk wanda ya gigice, ya gigice Cikin soyayyen manzo Allah, ko wanda ya gigice kuma ya gigice.
fil hubbi. Baina man bi Laila.
Wani ya gigi mu cikin manzo Allah ne fa. Liza hama man qad hama, wannan abin ya haɗe bi da tauriyar ne. Liza hama, saboda haka man qad hama fi hubbin nabi Muhammadin qad hama. Shine wanda yake karibin kenan. A cikin kuma mu mun gigice a nan, amma tare da hakan mai gigicewa da gigicewa Da san budurwa Laila.
bi Laila. Wa Maila.
Da Maila.
Aurasathu tawaifu.
Ta gadon man da gewayawa da yawo a duniya. Ina can, ina can, ina can. Wani budurwa ce. Ta gudu ma ta bar garin, amma yawo yake, ya tafi can garin neman ta, ya je can garin neman ta, ya je can garin. To kaga kuma yanzu ba budurwar da zaka zo kana so a ɗauke ta daga mai da ita Enugu ka tafi Enugu. Zaka je? Yanzu budurwar ɗaya ce. Wancananka. Naira. Za ka tafi can garin, wani ya tafi can, wani ya tafi can. To a lokacin ko da Shehu magana da yake ta irin su Nabigatu Zubiyani, irin su Majnun Laila, da irin waɗannan su ne suke yawo kan budurwar da suke so a basu ba, an bar gari da ita, sun bi ta garin, suna duniya suke shiga kawai. Wani ma duk abin da ya mallaka zai rabar, zai tafi neman garin da aka kai ta. Tana Europa ne ko Asiya ko tana Afirkiya, zai shiga duniya kawai sai ya ji garin. Wani a hanya za a mutu, wani ya same ta, wani bai same ta ba. Wani ma yana zuwa garin sai ya samu, ayya, amma ta aure. Sai ce yi ba komai, ya koma ga Allah. San shi Allah shi ne kowa yake koma gare shi. Sai yake cewa, idza kanat al aqdaru min malikil mulki fasiyani indi ma yasurru wa ma yubki. Shine Shehu ya ce to wannan maganar da shi yayi magana ta ce, halin kuma nawa ne, ni kuma a cikin manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Innahu maqali wa hali halata dhiqi wa dhanki. Na'am.
يهيج حبيه هلال ربيئه.
Shehu ya ce hilalu rabi'ihi, jinjirin watan haihuwar manzo Allah shine Rabi'ul Awwal, yuhayyiju bihi, yana motsa min, yana ƙara yunƙuro min da soyayyar manzo Allah.
فيه تنادي بالسرور الحواتف.
Fafihi, cikin watan Rabi'ul Awwal ne alhawatifu, lasfiƙoƙi na Allah da lasfiƙoƙi na halittar Allah.
تنادي.
Tunadi, take ye kuwa, take kira, bisururi, da farran ciki ga bayan Allah saboda haihuwar manzo Allah. Imam al-Busiri ba ya ce ko wata walad bushar al-khawatifi an kad wulida al-Mustafa wa haqqal hana'u. Wulida al-Mustafa, duk duniya ne ko ina sai aka yi ta jin hatifi ilahi, lasfika mai sauti, ba kuma inda aka ga lasfika ta ƙasa ta sama, sai kawai aka ji ana wulidal Mustafa, wulidal Mustafa wa haqqal hana'u. To da yake annabi kullum promotion yake, ci gaba ne, mala'iku ne, wata ƙudura Allah dai, Allah dai ya yi haka, kuma haka abin ya ci gaba ila yawmul qiyamati, ba za a fasa maulidi ba. Maulidi da lasfiƙoƙi a daɗa ɗaga su, wannan kirayin da lasfiƙoƙin hadara Allah su ne suke ci gaba, kuma ba za su yanke ba.
Gaske.
Ɗazu muna magana da wani, ce yau za su yi zama maulidinsu, na ce mu kuma yau za ma mu fara tafsirin azumi. Sai ya ce a'a. Na ce, sai ce ya tuna wata rana na taɓa faɗa a wata lacca, na gaya musu cewa masu inkari ba kyau maulidi a daina kula su, maulidi da kansa yake ba da amsa, mu je zuwa. To gashi kullum maulidi yana ba da amsa, ƙaruwa yake, daɗuwa yake, lasfiƙoƙi ƙaruwa suke, maulidi gashi gewayowa yake, har wani maulidin ya zo ba a gama maulidi ba. A domin Muhammadu dan anbiya'u, ilahi ka ƙara yawan maulidi. To tunadi bisururil hawatifa kenan. Na'am.
Wa inni
Haƙiƙa ni in ya izzatun, ɗimuwa tana bujiro mun.
lata'aruni Iza laha.
Idan jinjirin watan Rabi'il Awwal ya bayyana, gigice na ruɗe saboda shauƙi. Duk tafiye-tafiyen shehu da watan Rabi'il Awwal ya matso yake yin gida.
Allahu akbar.
Da watan ya taho sai ya je ya ziyarci annabi, sai ya koma sai gida. Sai hawa tufu, sai yabo, sai shirin maulidi.
Kazalika in yantiq bi wasfika wasifu.
Haka nan ya Rasulullahi, idan mai furuci ya furuci da ambaton sufarka, sai gigita ta ɗimauta ni saboda tsananin so na kai ya Rasulullahi.
Jamaluka yunsini.
Shehu ya ce kyawunka yana mantar da ni.
Hula kulli bahajatin.
Adan nan na dukkanin kwarjini, duk wani abu na adon kwarjini ko menene, kyawunka ya Rasulallahi yana mantar da ni shi.
Wa inni umri.
Hakika ni kuma akifin mai kifuwa ne da zama matuƙar rayuwata.
Inda babika.
Nan ga ƙofa ina nan tare da kai ya Rasulallahi. Allah ka bar mu a ƙofa annabi, mu ma Allah ka raya mu.
Wujudaka yunsini nawalan siwa'ahu.
Wato bayo bayanka, baiwarka tana mantar da ni baye bayan waninsa.
Wa maljudu.
Babu ma baiwa.
Illa minka.
Sai daga gare ka. Duk abin da kaga ka samu, ko farce ne ya fito kai susa, wallahi baiwa ce daga manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maljudu, ba baiwar ba illa minka, face sai daga gare ka. Komai ka gani daga annabi ne. Ah, to wanda mai musu, kai ma kanka daga annabin ne ai. Wani ya ce wai ba za a ce an yi duniya da lahira dan annabi ba, ko an ce a ba mu dan annabi, ko ana yi mana abu dan annabi. To in ka ce ba dan annabi ba, dan wa aka yi? Ba rigima ake ba, ba surutun zagi ba ne, gaya mana dan wa ake. Ko Allah da Allah baya yin, Allah haka yake abinsa zubo. Allah ai komai a tsare yake, da akwai abin da yake yin abu da shi, da kuma abin da yake yi dan shi. To ka kwana da sani, abin duk da ka gani Allah ya yi shi, ya halicce shi, sinadarin abin da ya yi shi Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma Allah ya yi wannan abin dan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Hadisi ingantacce kudusi, manzo Allah ya ce, Allah ya ce, ina hira da Allah da manzo Allah, Muhammadu. Ya ce khalaqatul khalqa li ajalika kawai, wa khalaqatuka li ajali. Halitta kakab dan kai na yi su, kai ko na yi ka ne dan ni, kai sai ni, ni sai kai, Allah da Annabi Muhammadu ke. Na'am.
والكل غارف.
Kowa da kowa ko mai kamfata ne daga ainihin baiwan nan ta manza Allah, da na farko da na tsakiya da na ƙarshe, da duniya da lahira, da komai da komai da ka sani, kowa daga manzan Allah yake kamfata. Ko me kake da shi ka kwana da sani daga Annabi Muhammadu ne.
عليك صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata gare ka, sannan gaisuwarsa.
ثم سلامه. صلاة بها.
Salatin da ita ne
تنهو نحو القواطف.
ce tausasa take nufowa na baiwa da tausasan ni'imomi na Allah take nufowa zuwa katarni na albarkacin salatin mu ga manzo Allah.
عليك صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata gare ka, sannan gaisuwarsa.
ثم سلامه. صلاة بها.
Salatin da ita ne
تنهو لقصر اللطائف.
tausasan ni'imomi kuma suke yin nufi zuwa gidaje na da gidajen masoya na.
عليك صلاة الله.
Latin Allah ita tabbata gare ka, sannan gaisuwarsa.
ثم سلامه. صلاة بها.
Salatin da ita ake shiryatar da ni.
هدى. وإني عارف.
Ni kuma ina mai sani da cewa ni an shiryatar da ni daga manzo Allah, ina sanin ni shiryayye ne, amma ina shiryatarwa. Ka gani, Shehu ya zama cikin wannan mutanen, ko da ma ya ce mutane uku ne ko huɗu ko wanda yake wanda ya sani ya san shi ya sani, shi malami ne, wannan ku bi shi. Sai wanda ya sani shi bai san ya sani ba, wannan gafalalle ne, ku faɗakar da shi. Sai wanda bai sani ba, bai san bai sani ba, an gane, wannan ko jahili ne, ko sanar da shi. Ko kuma wannan shine mandara wadara bi annahu dara wa zalika alimun fattabi'uhu. Sai man dara wa lam yadri annahu dara wa zalika gafilun fantabihuhu. Wani fa kai fa malami ne fa, kamata a daina wasa, a daina zuwa, ya kamata wancan ko shi dara wadara bi annahu dara shine ya sani kuma ya san ya sani, malami ne, ku bi shi. Shiryayye ne, ya san shiryayye ne shi, an shiryar da shi, uhuda kenan, to na Shehu Ibrahim kenan. Sai kuma wanda shi kuma bai sani ba, yauwa shi wannan bai sani ba, su uku ne. La yadari wa la yadari bi annahu la yadari wa zalika jahilun fashtanibuhu. Yauwa shi bai sani ba fa, amma bai sani ba, jin kansa yake shi ma daidai yake da kai wannan, kawai ku shi kawai yanzu yanzu nan zai yi abin nan. To annasu salasatun kenan. To Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana godiya ga Allah cewa da albarkacin salatin nan uhuda, ni kuma arifin masani ne bi anniya uhuda. Alhamdulillah.
عليك صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata gare ka, sannan gaisuwarsa da alaye da sahabbai.
ثم سلامه. وصحب كلهم منك خارف.
Kowanne daga gare ka suna masu lasa da kwasa na baiwa da farala, ya Rasulallahi radiyallahu anhum. Alhamdulillah. Fatiha, salatul fati.
Fatiha, salatul fati.
صلوا وسلم على ذات المسلم وأنه من جمالك هذا الجلال والكمال.
Amin.